Cikakken bayani game da kuɗin e-naira a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka zo tashar AA Boka TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shugaba Buhari ya gabatar da kuɗin e-naira a Najeriya. Menene e-naira? E-naira wani kuɗi ne, wani nau'in kuɗi ne wanda za a iya kashe shi a intanet. Ma'ana kuɗin da ba zai zo a hannu ba. Ma'ana kuɗin da ba na takarda ba. Kuɗi ne wanda ya kamanceceniya da irin su Bitcoin da irin su cryptocurrency, ma'ana Jancoin, Bitcoin da Ethereum da dai irin waɗannan kuɗaɗe wanda ake yin trading a online. Za a iya transaction a turo ma kuɗi kai converting ɗinsa ya zama kuɗi. Ma'ana idan aka turo ma irin su Bitcoin, kana buƙatar ka mai da su kuɗi. Mutanen da suke irin wannan business su kaɗai suka san irin wannan harka. To a maimakon irin su Bitcoin, shi ma babban bankin Najeriya wato CBN ya gabatar da nasa irin kuɗin. Ma'ana e-naira. Nairar ka ce dai wacce kake kashewa, amma an sauƙaƙa ma ita, ma'ana za ka iya kashe ta a online. Da farko abin da ake buƙata shine za ka shiga cikin Google Play Store kai downloading ɗin wallet ɗin e-naira, ma'ana tana da suna kamar haka: e-naira Fast Wallet. Ma'ana fasta ce za ta yi ma sauri wajen sauƙaƙa transaction. A yadda babban bankin Najeriya CBN ya gabatar shine sun ce idan kai transaction na 5,000 za a yi charges ɗinka ₦10. E-naira dai zai taimaka wajen raya tattalin arzikin Najeriya, ma'ana ba mu da kwabo da sisi, yawanci takardu muke kashewa, amma dalilin e-naira za mu samu canji da dama a cikin kuɗaɗenmu kamar ficika, ƙwandala da sauransu. Babban bankin Najeriya ya kai wannan shawara ne Bila, ofis ɗin mai girma Janar Muhammadu Buhari mai ritaya, shugaban ƙasar Najeriya, inda ya kai ƙudurin yana buƙatar maimakon matasa sun ta'allaka a irin wannan kuɗaɗe na Bitcoin da cryptocurrency, su ma yana buƙata ƙasashen duniya suna yin wannan kuɗaɗe, amma Najeriya ita ce ta farko Afirka wacce ta fara launching wannan kuɗi na intanet. E-naira kuɗi ne wanda zai baka damar yin transfer da sayan abu da sauransu, kuma ka shiga cikin marketing. A yadda suka bayar shine zaka iya yin wani abu da ake kira da turanci exchange P2P, ma'ana zaka iya yin exchange da kai da wani abokinka ko da kai da wani mutum kai tsaye ba tare da shamaki ba. Babban bankin Najeriya ya ba da damar a fara amfani da e-naira, amma yanzu ana maganar rijista ne, ana sauke wallet ɗinsa a cikin Google Play Store da App Store na iPhone. E-naira dai kuɗi ne wanda an daɗe ana jiran yaushe za a yi launching ɗinsa, saboda mutane sun gaji da hana su harkar cryptocurrency da ake a Najeriya, wanda idan za ka yi harkar cryptocurrency sai dai ta wayansu hanyoyi daban. Bitcoin ya riga shi ne nan ya fara, sannan kuma mu ma a Najeriya an yi launching ɗin naira ta koma digital. Kar ku manta idan kuka zo tashar.